Shine
إمامك خير الناس.
Sufi sayan kusu jinni fa innal qalba zalla bi washatin wa laysa ura fi ghayri dibbika abhasu.
فإن التفات القلب وقتا لغيره عذاب شديد لست أرضاه يحدث.
Gani ne ya juyar da ita.
أجرني أجرني يا حبيبي وإنني ضعيف حقير في سنائك يلبس.
Alayka salatullahi summa salamuhu wa alin wa sabin adahum laysa yankusu. Na'am.
حرف الثاء.
Na harfi sa'i kenan, harafi na sa kenan.
زمام وفي لا يخون.
Mushe Ibrahim yana mai yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zumamu wafiyin, alƙawari na wanda yake mai cika alƙawari.
لا يخون.
Ya ce to wannan la yakunu zumamaka, baya ha'intar zumamaka alƙawarinka, wayan kusu haka nan baya warware zumamaka alƙawarinka ya Rasulallahi.
خير الناس.
Ya khairan nasu, ya fiyayyen mutane.
فيه سيمكث.
Ya ce zai sayan kusu, da sannan zai tabbata fihi a cikin wannan alkawarin nasa, alkawarinsa da kai, da sannan zai tabbata a cikinsa. Na'am.
أجرني.
Yake cewa ka tsare ni ya Rasulullahi, ka tsare ni, domin nan ne mafaka wurin annabi, a nan mafaka take. Yawa, nan ake zuwa a fake, nan ake zuwa a tsira duniyan wa ukhra. A duniya nan za a je a tsira, a lahira ma nan za a je a tsira.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallama.
فإن القلب زل بوحش
Ya ce domin haƙiƙa zuciya zalla biyu hashatin, ta kasance cikin kewa.
ولست أرى أبحث في غير طبك.
Ya ce walastu ƙura abhasu, ya ce ba a samu na abhasu ina yin bincike fi gairar ɗibbika in ba a cikin maganinka, a wani maganinka ba za a same ni ina bincike a wani maganinka ba ya Rasulullahi. Ba'ana wato ni warakata ta dukkanin damuwata to daga gurin annabi take zuwa. Yawwa.
نعم. فإن التفات القلب وقتا لغيره
Ya ce haƙiƙa fa innal tifatal qalbi, haƙiƙa wato juyawar zuciya, zuciya ya zama ta karkata waƙatan wani ɗan lokaci ko da sakan ɗaya ne ligairihi ga wani annabi, zuciya ya zama ta karkata ba ta ganin annabi da sakan ɗaya. Ya ce azabun shadidun, wannan azaba ce wadda take wato mai tsanani, azaba ce matsananciya. Wannan shine azaba a gurin RFI, zuciya ta dubi wani Allah ko wani manzan Allah. Shau ya ce lasta ardahu ya hadisu, ya ce kai ba zan yadda wannan ya faru ba. Yawwa, ba zan yadda wannan ya faru ba. Kaji su bayan Allah su azabun su jahannama a gurinsu, zuciya ta duba ta dubin wani Allah ko wani annabi. A irin nan ina yawan kawo abin da shehunmu shehi yake yawan gaya mana. Kaga shi yana faɗa ta haddisan bi ni'matin lahi, yana cewa tun da nake zuciya ba ta ba taɓa ganin wani Allah ba. Yace zuciya dai ta dubi wani abu ba Allah ba, ya ce haka Allah ya jibilla ne. Yace ko na ce na kallafa wa kaina zan dubi wani Allah, ya ce to ba zan iya yi ba. To kaga wannan wani abu ne kuma na Allah. Yawanci irin wannan halin ba wa mutum ne zai kallafa kansa ba. Yawa, sai dai ku fadalillahi. Na'am.
أجرني أجرني يا حبيبي
Ya ce ka tsare ni, a jirni tsare ni ya habibi ya masoyina.
فإنني ضعيف
Ya ce domin ni haƙiƙa ne da'ifin, ya ce ni mai rauni ne, haƙirin kuma ba komai ba, ƙasƙantacce.
يلبس في سنائك.
Ya ce amma kuma yana zaune, ina zaune fi sana'ika a cikin yabanka, kullum cikin yabanka nake da cikin yi ma kirari.
عليك صلاة الله
Ya ce alaika salatun lahi summa salamuhu,
وآل وصحب أحدهم ليس
salati da aminci ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zamo da alu da sahabu. Kaji matafiyar bayan Allah na gari. Yawwa, da alu da sahabu. Yawwa, wannan shine matafiyar Maulana Shehu Ibrahim. Duk inda ya in ya faɗi alin gidan manzon Allah sai ya faɗi kuma sahabban annabi. Shi wannan shine matafiya ta gaskiya kenan, wanda dukkaninsu wani wato wani ɓangare ne na musulunci. Idan ka ce ahal baiti, wannan gidan annabi ne, jikin annabi ne. Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira.
Soyayyar annabi ce. Su Ahlul Baiti gidansu gidan annabi ne, gidan Ahlul Baiti. Yawa, uwar sharife ga baki ɗaya sai da Fadima, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce mata Fadima tsokar jikinsa ce, Fadima bab'atin minni. Abin da ya taba ta ya taba shugaba, duk abin da zai bata mata to wannan abin zai kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma ta ce shugaban matan aljanna ga baki ɗaya. Yawa, in ka ɗauko sahabbai su ma wani ɓangare ne musulunci, ko ka ce musu ma musulunci ga baki ɗaya, tunda da su musulunci ya ɗaukaka. Yawa, da su duk wanda ya zama musulmi to albarkacin sahabban manzon Allah ne. Duk wanda ya kaga ya zama musulmi albarkacin sahab, su suka ɗauko addini da alƙur'ani da sunna, su suka yayata ta a duniya har abin ya zo ya same mu ana. Kaga ko duk abin da zaka ba za ka iya saka sahabban manzon Allah ba. Yawa, na'am, mu je.
أحدهم ليس
Ya ce laysa yankusu ahadanmu, ya ce bai zamo yana warware alkawarinsu ba. Harfin jimi.
حرف الجيم.
Na'am, harafi na jin ƙarami kenan.
يساعدني حب النبي وأنسج مداياه والنفس مني يتباج يقينا يقين المصطفى وينيلني مرادي فإني بالمدائع ألهج. أنادي رسول الله في كل آلة إليه مسيري فهو قصدي ومنهجه وراحلة والمزاد فإنه رسول من المولى إلى النور يخرج عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب سموا وتبلجوا.
Na'am.
حرف الجيم.
Na'am.
يساعدني حب النبي.
Shehu ya ce hubbun nabi, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yusahibuni shine abin da yake abotata da'iman, ka ganni a cikin halin da nake kenan, cikin halin soyayyar manzon Allah, ko a tafe, ko ina tare da iyalina, ko ina yaro, ko a halin tasowata, ko idan na mutu, ko a cikin halin daɗi, ko a cikin rashin halin, duk halin da nake, yusahibuni shine abin da yake abotata, soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine can yake cewa kaga wa azkuruhu indal agani wa izhala wa azkuruhu indal bala wa naqidihi.
وأنسج مدائعه.
In a cikin halin bala'i ne, in lokacin da ake waƙe-waƙe ne, duk halin da ake ni duk cikin soyayyarsa nake, shi nake gani a cikin ruhina, shi nake tunawa. To shi ne ya ce sahibu ni hubbun nabi, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana abotata, wa ansuju ya ce kuma ina saƙa yabansa.
مدائعه والنفس مني تبهج
Yace ga kuma rai daga gare ni tabhaju tana yin farin ciki da yaban da nake yi, da cikin halin soyayyar da nake ciki, rai tana farin ciki.
يقينا يقين المصطفى
Yace yaƙinan, tabbas bisa yaƙini, yaƙinul Mustafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsare ni. Yawa, tabbas manzon Allah yana tsare ni, yana kiyaye ni.
وينيلني مرادي.
Kamar yadda mun faɗa, shi fa duk mafaka fa a nan gurin annabi ake samun mafaka. Shi yasa za mu zo shi ina zaton gaba ne ko a baya yana cewa ƙarfa zu'itul ahmada, ni fa na fake zuwa ga annabi. In ka fake ga annabi, maƙiyi ba yadda zai da kai. Wani tashe-tashen hankalin duniya har a kiyama ma ba abin da zai wannan ɗinka. Yini mai shi ne yake cewa, mai cewa a adattu li ahwalil qiyamati hubbahu, inji mai ishirin ya ko uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu, ya ce na tanadi soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga irin tashe-tashen hankalin alkiyama, abin da na tanada kenan. Na'am, to shine kaga to a duniya da lahira manzo Allah shine mai tsarewa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa can wani wajen Shehu yake cewa, kamar yadda yake faɗa, yake cewa ahbarani man la yantiqu anil hawa Allah yudurrani makhluqun.
الله أكبر.
Yace wannan wanda baya furuci da son zuciya ne ya sanar da ni cewa wani makhluki ba zai cuce ni ba. Kuma haka har ya koma zuwa ga Allah ɗin, duk irin abin da ake shiryawa na makirci ga sha'aninsa ba abin da ya same shi ɗin, inda za ka san abu ne wanda ya fito da gaskiya. Daman ya faɗa yaƙinul Mustafa, yawa, ba abin da ya same shi. Yawa, inda wani abu zai cuce shi da tun a zamaninsa irin kaidin da aka haɗa masa aka shishirya ga faiba, ya ce da tun an shafa abin.
To amma saboda lamarin gaskiya ne, lamarin Allah ne, faidar tana nan har yau sai daɗa amo take tana ci gaba. Yawwa, ba a taɓa samu wanda ya shirya wato inkari irin wani malami da aka yi, Tsahiri Mai Gari, wanda ya yi littafi sukutun, ya ƙaton littafi akan kawai inkarin Shehu. Na farko gashi gwamnatoci sun taimaka masa, gashi kuma malami, kuma da ya tashi dinga yawo a duniya, ya je can Kaulahan. Da ya je Kaulahan sai da ya zauna ma a gidan Shehu. Shehu ya ce a sauke shi, yana yin bincike a kansa. Ba wai bincike na, yana yin bincike ne ya ga illa, ya gaya wa duniya, ya ga matsaloli, ya ga abin da bai masa ba don ya ɓata sha'anin Shehu. Ya zauna a gidan Shehu, ya karɓe shi, aka girmama shi, har ma yana faɗin irin karamcin da aka yi masa. Ya zauna lokaci mai tsayi a nan Kaulaha. Daga nan da ya tashi ya Murtaniya, ya zauna da almajiran Shehu, har Shehu ma ya ce duk abin da yake buƙata na lamarinmu namu a bashi, duk abin da ya nema a bashi. Ita gaskiya da ma ai ba boyanta. In kaga ana ɓoye-ɓoyen abu to ba gaskiya ba ne. Komai aka bashi. Ya je Ghana, ya je Murtaniya, ya nan ƙasashen Afirka ya kewaya, gashi kuma daman ɗan Najeriya. Ya haɗa ƙaton littafi a Shehu Ibrahim Singali. Aka fito da littafin aka buga don da nufin wai a tarwatsa lamarin Shehu. Amma wannan sai ya ƙara masa daraja. Sai ya zamo masoya Shehu su suke amfani da wannan littafin. Ni littafin a gurin Shehu na san shi. Da yana daga cikin littafin da duk sanda Shehu zai fito waje da littafin a kusa da shi. Ko? Tun muna 'yan ƙananan yara za mu dinga karanta, ni na ɗauka ma littafin Shehu ne littafin. Kullum Shehu yana tare da littafin. Akwai wanda ma yake cewa shi daga baya ma karatun littafin ma ya dinga, ya ɗauka wani ƙaton masoyi ne ma ya littafin. Ya zata haka sai zama ko mu muke amfani ma da littafin. Yawwa, to shine ka gani, wato an samu lamana ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka fake ga shugaba, wani mahaluki ba zai iya cutar ka ba. Na'am. Wayunili ni muradi, kuma manzo Allah yana bani dukkanin abin da nake nema sallallahu alaihi wasallama.
فإني بالمدائح على
Yace fa inni haƙiƙa ne alhaju ina nannacewa bil mada'ihi da yabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أنادي رسول الله في كل حالة
Yace unadi, ya ce ina kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli halatin, a cikin kowane hali.
إليه مسيري.
Yace matafiyata zuwa ga Annabi ne.
فهو قصدي.
Don haka ni manzo Allah shine kasadi, shine manufata, ba abin da nake nufi in ba sai da na Rasulullahi ba. Wa manhaju, kuma manzon Allah shine gwadabina, shine gwadabina, wato shine manhajina, tsarina, wato wanda nake bi wajen in cimma manufattawa. To dole sai ka sa haka, kakka zamo kana nufin gaskiya, kana nufin Annabi, amma kuma manhajin da kake bi ba na gaskiya ba ne. Wannan akwai matsala. Yanzu ka zo ala takadiri kana nufin sha'anin Allah, sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma sai kuma manhajin da kake bi manhaji ne wanda shari'a ba ta yadda da wannan abu ba. Ka ɗauko manhaji wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, na wasu dabaru na damfara, na wani sha'anin wasu abubuwa, a dinga bayyanar da wasu hawaru wanda na ƙarya, wasu ahwalu a dinga nuna na Allah nan ku damfara ne a ciki da makamantan wannan. Kaga baka fi manhaji wanda yake mai kyau ba. An fahimta? To dole sai ya zama manufarka ta gaskiya, sannan manhajin ma shi ma yana kan gaskiya, dole sai an haɗa. Allah ya sa mu dace. Allah takadiri yanzu kaga ka nufin zaka tafi Madina ziyara, ai wannan manufa ce wadda take kyakkyawan manufa, amma sai kuma manhajin da aka bi sai ya zama ya bauɗe, to akwai matsala. Allah takadiri ka nufi ƙasa mai tsarki, amma ba nufin ka ziyarci shugaba ba, kaga wannan da matsala. A kai nufin ka kawai abin da ka fahimta, ka je ka zauna ka yi sallah a masallaci, ka je can ka subhanallahi, ka je nan ba ka je ka ziyarci Annabi ba, kaga da matsala. Ko kuma a ka tafi amma an sa wata manufa na niyyar idan an je a wani abu da za ka aiwatar wanda zai zamo an saba wa Allah, makamancin haka. To da Allah ya zamo manhajinmu na gaskiya, ya zama manufar tamu ma wato ya zama na gaskiya, hadafinmu ya zama kullum hadafinka akan abu ne wanda yake na gaskiya. Shi mutum baya zama bashi da hadafi. Kar ka zauna babu hadafi.
Yawwa, ya zama hadafinka abu ne wanda yake na gaskiya, abin da zai addini zai ci gaba ne, rayuwa za ta ci gaba, rayuwarka ta ci gaba da addinin kai ci gaba, sannan al'umma ma ta zama ta ci gaba, ta ci gaba, addini ma ya ci gaba da hadafinka. To sai kuma manhajin da za a bi gurin cimma wannan makasadin, to shi ma ya zama manhaji ne wanda yake na gaskiya, manhaji ne wanda yake kan daidai da daidai, wanda yake kan tafarki, wanda yake miƙaƙƙe. Allah samu dace. Ta za ka san Shehu wayewa irin ta Shehu mala Malamu Shehu Ibrahim, saka masa da alkhairi. Na'am.
وراهلة وهو المزاد.
Ya ce kuma shi ne wato rahila na, abin hawa na, wahawal mazadu, kuma shi ita soyayyar ita ce wato almazadu, shine guziri na.
فإنه رسول
Ya ce shi fa wani babban manzo ne minal maula, wato wanda yake daga Allah, wanda aka fitar da shi daga haske.
إلى النور يخرج. نعم. إلى النور يخرج.
Alayhi salatu Alayhi salatu lahi.
نعم. وآل
Ilan nuri yukhruju. Yawa nan kake so da in nace aka fitar da shi ilan nuri daga haske. A makaranta mun yi lakaninta ne a gurin malam ko shi diwanin nan, to haka ya fassara mana. Yawa ni ma nan sai da na tambayi sai yake cewa ai su wato su huruful ma'ani, ya ce shashinsu yana mai wa shashi. Yawa to haka na ji ya fassara mana nan wadan, to shi yasa ni ma kawai sai na fassara abin da na ga a makaranta inda muka yi lakanin shi diwanin a gurin Malam Zubairu, haka na ga ya fassara mana, shi yasa ni ma na faɗa haka. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
وآل وأصحاب.
Ya ce ya tabbata da alu da ashabu samau wanda suka ɗaukaka Wata me kace?
وتبلجوا.
Wata ballaju kuma suka haskaka. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ƙara annabi wasila ya ƙara shaukarama, Allah ya jibinci lamarinmu. Yawa yan uwa, kamar yadda alhamdulillah gashi mun komo karatu, amma ɗan tsarin karatun namu insha Allahu ina ganin zai canja. Insha Allahu da ikon Allah za mu dinga fara karatun nan 8 daidai. Za mu ƙuri muna fara shi a kan lokaci, ko da mun ɗan ƙara sai dai abin ba zai zama ɗan kaɗan ba, ko kuma bisa wani uzuri mai ƙarfi, dan wani zubin ana ɗan samun nauyin fitowa musamman da gani. To insha Allahu za mu ƙoƙari a dinga fara shi da wuri. Sannan kuma kashe wannan abin mana.